Shimfiɗar aurena, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Gyara mata riƙon yayi. Ya mai da hannu ya rungume ta yana murmushi. Ita kuwa jinta a jikin shi kawai sai ta sa masa kuka. Kan katifar ɗakin ya ja ta suka zauna, ya ce, "To ya aka yi kuma, 'yar gidan inna, me ya faru daga zuwa na sai kuka?" Ya faɗi bayan ya rabo ta da jikin shi yana goge mata hawayen. "Yaya, tun da ka tafi baka kuma zuwa ba. Ka mance da ni gaba ɗaya," ta karasa maganar hawaye na biyo idanta. Janyo ta yi jikin shi ya fara rarrashinta da kalamai masu daɗi. Har ta yi shiru, a tsaye ya ce mata, "Me likita ya ce da kuka je asibitin?" Jakar da ke rataye a wuyanta ta ciro ta buɗe ta fito takardun gwajin da aka mata ta miƙa masa. Ya fara nazarin su. A firgice ya ɗago yana duban ta ya ce, "Hawan jini kuma Aisha, me yake damun ki da har jininki zai hau? Tunanin me kike yi?" Ya jiro mata tambayar cikin sigar damuwa. Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da yatsunta, ta kasa bashi amsa. Hakan ne yasa ya gano damuwarta, wato sha'awa, gashi kuma ta kama kanta daga bin Iro, shi yasa damuwar ta yi mata yawa. Kamo hannunta ya yi ɗaga ta ya ɗora ta akan cinyar shi, a hankali ya zama hijab ɗin da ke jikinta ya ijiye shi a gefe. Wata 'yar shirt ce a jikinta sai skin na atamfa, wuyan rigar mai faɗi ne wanda hakan ya sa saman bas ɗinta da ke na waje. A hankali ya bi su da ido sosai suka ƙawata ganinsa. Hannu ya sa ta saman wuyar rigar wanda hakan ya ba hannunsa damar shafo nipples ɗinta, kasancewar ko bra bata saka ba. Wani zillo ta yi a jikin shi sannan ta kwantar da kanta a kafaɗar shi, kwantar da ita yi sannan ya yi mata ramfa da ƙirjin shi, ya ce yana duban fuskarta, "Na lura da ke ba kya son sabura. Haka yake min yawo da su a gari suna kallon mutane kamar za su tsone musu ido ko?" Ya yi maganar cikin muryar da ta fi kama da raɗa yana shafa saman nipples ɗinta. Dan gantsarewa ta yi ta kamo hannun shi ta ce cikin shagwaɓa, "Yaya, in na sa ƙirji na ke ciwo shi yasa ba na sawa," ta faɗi tana turo ɗan bakinta. A hankali ya ce, "Kin shirya amsar mijin naki a yanzu ko in bari sai mun tare a gidanmu?" Ya ƙarasa maganar yana sauke rigar tata ƙasa wanda hakan ya ba Bobs ɗin damar fitowa gaba ɗaya. Limshe ido ta yi ta riko rigar shi tana kiran sunan shi cikin muryar da bata san lokacin da take hakan ba. Duk ya gama birkita ta, dama ga talan magunguna da inda ta ɗarka mata. Sannan a hankali yake bi da ita, bakin shi kai kan Bobs ɗin ya fara tsotsa cikin sigar da dole ba za ta jure ba. Aiko kuka ta fara yi masa tana kiran sunan shi. Tuna Abubakar ya fatali da duk wata sutura ta jikinsu. Addu'ar saduwa da iyali ya sannan ya nemi tsari daga shaiɗan dan gab da zai kutsa cikin ta zuciyar shi ke ayyano masa yanayin da ya taɓa ganin ta da Iro. Sai da ya yaƙi da zuciyar shi kamun ya samu ya kutsa. Sosai yi mamakin jin ta da ya a rufe, ga wani daɗi wanda shi ba zai iya misalta shi ba. Ita ko Aisha kukan wahala ta koma yi dan ta matsa gam, shi ko yayin nata shigar ƙarfi yayi dan a zaton shi a buɗe yake, shi yasa ta wahala a hannun shi. Duk yadda take tunanin yayin nata, ashe ya jima da wuce gurin, ashe Iro duk haukar banza ne, ga inda ainihin mazan suke nan. Sosai ya dirje ta son ran shi ba dan ya gaji ba sai dan kar ya cutar da ita da yawa, duk da ya ga ta gwada jarumta. Gefe ya koma yana mai da numfashi, hannu ya sa ya janyo ta jikin shi ya rungume ta cikin da yake sa mata albarka bisa zumar da ta shayar da shi. Da motai a jikin shi dan ta kasa ko motsin arziki. Bacci ne ya gaba da su duka, ba su farka ba sai da aka fara kiran sallar asuba. A hankali Aisha ta miƙe daga jikin shi, ji ta ya riƙo ta, waiwayawa ta yi cirab suka da ido, da sauri ta yi ƙasa da idonta. Janyo ta yi ya kwantar ya fara shafo abin da suka fi ɗaukar hankalin shi, wato bobs ɗinta, wanda kuma ya fahimci ana taɓa mata su ne take kawo wuta. A hankali take sauke numfashi don ya fara ɗora ta a layi, ta ce, "Wash yaya na, ka bari na gaji." Ash ko sauraron ta baya ya maida ƙwarya gurbinta, sosai yake samun gamsuwa a tare da ita. To ba dole ba, maman Yusuf likitar mata lafiya ce. Da ƙyar ta samu ya saurara mata, ta miƙe tana haɗa hanya. Hijab ɗinta zumbulele ta saka sannan ta nufi cikin gidan. Ga mamakin ta katuwar tukunya inda ta samu shaƙe da ruwa akan murhu tana ta tafasa. Kunya ce ta kama ta, wato in har ta fahimci za su buƙaci ruwan zafi da Asabar. Katon bokiti ta ɗauko ta zuba sannan ta kai wa Abubakar ban ɗakin. Cikin ɗakin akwai ruwan sanyin da zai sarka. Tana shirin barin ɗakin ne ya kamo ta yana faɗin, "Ke ba za ki yi wanka ba?" A kunyace ta ce, "Shi za ni in yi."
Sakin ta yi bayan ya sumbaci goshinta ta fice daga ɗakin, shi kuma ya shiga wankan. Wanka ta yi sannan ta yi na tsarki ta shige ɗakin inda wacce ke zaune tana jan carbi. Kunya ce ta kama Aishar, a kunyace ta wuce gun kayanta, ta zaɓo wanda za ta sa ta kimtsa sannan ta yi sallah. San ta ki yarda su haɗa ido da inna dan kunyar ta take ji. Inna tuni ta gano ta, don haka ta ce, "Maza ki je ki shirya muku abincin karin kumallo." Ba musu ta miƙe ta fice daga ɗakin. Ƙarfe 10 na safe, Abubakar da Aisha suka kamo hanyar Kaduna bayan sun yi wa 'yan uwa da abokanan arziki sallama. Idan Aisha mursisi ba alamun kuka. A hanya sai tsokanar ta Abubakar yake, tana ta faman dariya har suka iso lafiya. Sosai ta samu tarba daga Maryam, dan tun da ya ce mata suna hanya bata zauna ba, tana ta shirin tarbar su. Sosai Abubakar ya masa faɗan zaman lafiya sannan ya buƙaci da su zauna lafiya. Ba yabo ba fallasa ta ɓangaren Aisha don tana da zafin kishi, ba ta iya sakewa da Maryam ɗin, saɓanin ita Maryam ɗin da ta ijiye komai ta rungumi Aishar. Innar ce ke ma Aisha huɗu ba kan ta guje wa Maryam kar ta cuce ta, shi yasa take ƙara jan baya da ita. A nashi ɓangaren Abubakar na ƙoƙarin kwatanta adalci a tsakaninsu. Kwanci tashi asarar mai rai. Ciki ya bayyana a jikin Aisha, murnar da suka yi tana da yawa. Duk wani tattali na Abubakar ya koma kan cikin, bai da lokacin komai sai na renon cikin. Maryam ma ba a bar ta a baya ba gurin taya su son cikin, dan ta san komai na Allah ne. Watan haihuwar Aisha ya tsaya, don haka Maryam ba ta nesa da ita saboda kar naƙuda ta zo mata ba kowa. Abubakar ya yi sammakon zuwa kai ta, ya taho da inna dan ta dame shi kan ya zo ya ɗauko ta. Yau ta tashi da ciwon naƙuda. Maryam duk ta gegece, take ta shiga bata taimakon gaggawa. Sai dai ko da ta duba ta bata jiyo kan beban ba sai kafafun. Hakan ne yasa gaba ɗaya ta gegece ta kinkimo Aisha da ƙyar da nufin ta kai ta asibiti. Gidan bene ne, da ƙyar take sakowa da ita daga sama. Aiko cikin rashin sani kafar ta ta zame, gaba ɗayansu suka yo ƙasa daga saman. Hakan yayi daidai da shigowar Inna da Abubakar, akan idan su komai ya faru. Ta rubda ciki Aisha ta faɗo, wata razananniyar ƙara ta saki da mahaukacin gudu Abubakar da Inna suka yi kanta. Bai jira komai ba ya ɗauke ta gaba ɗayan ta ya waje da ita da gudu, Inna na bin shi a baya. A mota ya sa ta, Inna ta shiga, ya ja da mahaukacin gudu suka fice daga gidan saboda jinin da ke zuba a jikinta. A mota ya sa ta, Inna ta shiga, ya ja da mahaukacin gudu suka fice daga gidan saboda jinin da ke zuba a jikinta. Ko da suka isa asibiti da sauri aka amshe ta, duba ta likita yi sannan ya buƙaci sa hannun Abubakar kan sai dai a yi mata CS, ba za ta iya haihuwa da kanta ba, in kuma aka jinkirta za ta iya mutuwa. Hannu na bari Abubakar ya sa hannu, Inna sai kuka take har da daddara kafa. Awa guda aka kwashe yayin yi mata CS na inda aka ciro ɗiya mace faratas kyakkyawa mai kama da uwarta. Ko da Aisha ta farko Abubakar ta buƙaci gani. Shiga ɗakin ya sai dai kallo ɗaya ya mata ya tsinke da lamarinta. Dan numfashi ma ta oxygen take yin sa. Tana ganin shi hawaye suka fara biyo idanuwanta, da sauri ya karasa kusa da ita ya kamo ta. Shi ma kukan yake. Oxygen ɗin ta ɗan ɗaga ta ce cikin muryar mara lafiya, "Yaya, ka kaddara ko ashe ba zan rayu da kai rayuwa mai tsayi ba," ta faɗi da kyar. Rungume ta yi sumbaci goshinta ya ce, "Za mu rayu tare Aisha ta, ki daina faɗin haka kin ji. Ciwo ba mutuwa ba ce. Za ki samu sauƙi ke da beban mu mai kama da ke." Murmushin ƙarfin hali ta yi sannan ta ce, "Ka cewa Anti Maryam ta yafe min duk abin da na yi mata dan Allah. Sannan ɗiyata ban amince ka ba in na riƙonta ba, Anti Maryam za ka bawa. Na ba ta ita duniya da lahira. Yaya, in na san da za ta yi wa ɗiyata sai ya fi wanda ta yi min har hakan ya sa ta shiga wani hali da ya fi nawa muni. Yaya, ka kula min da ‘yata bisa gaskiya da amana. Ka roƙa min yafiyar Allah bisa kurakurai na. Kai ma ka yafe min." Da kyar ta kai maganar saboda hakin da take yi. Da sauri ya mayar mata da oxygen din sannan numfashinta ya daidaita. Gyara mata kwanciya yi sannan ya zauna gefenta yana tofa mata addu'a. Kallon shi take cikin so da ƙauna. Shi ma ita yake kallo, murmushi take masa kamun daga bisani ta limshe ido kamar mai bacci. Ashe rai ne yayi halinsa ba tare da sanin Abubakar din ba. Shigowar likita ne ta sa ya dago yana duban sa, ɗauke yake da jinjirar da Aisha ta haifa, wacce ta samu karaya a hannu sakamakon faduwar da Aisha ta yi. An je an ɗora hannun ne shine aka kawo ta. Duba Aisha likitan yayi ga mamakin sa, jinin da ake kara mata baya tafiya. Hakan ne yasa ya matsa kusa da ita ya fara bincikawa, inda duban farko ya fahimci Allah ya mata rasuwa. Lokacin da Abubakar ya samu labarin cewa Aisha da ke gabansa kwance ta rasu, kukan zaucewa ya kusa yi. Kuka yake yi kamar ƙaramin yaro, inna ko har bori ta. Hakan ne yasa Abubakar yin ta maza ya sa ta a mota ya kai ta gida. Ko da suka shiga falon gidan Hajiya Maryam na nan a inda suka bar ta kwance ɗazu. Ƙarasawa yi gurin ta yana faɗin, "Me kike yi tun ɗazu a nan baki tashi bare ki biyo mu asibitin? Har ga Aisha ta haihu, Allah kuma ya karɓi rayuwarta." Jin shiru bata bashi amsa ba ne yasa ya ɗago ta. Wayyo Allah! Ashe sakamakon faduwar da ta yi da Aisha ta kamu da cutar shanyewar ɓarin jiki.
Gaba ɗaya bakinta da fuskar ta sun karkace. A gigice Abubakar ke jijjiga ta yana kiran sunanta. Gwanin tausayi, gagawar Aisha a asibiti, ga Maryam da paralyze. Ga Inna ta hau bori, ga jinjirar shi can hannu a karye, da wanne zai je? Jiri na ɗaukar sa, haka ya ɗauko Maryam ya sa ta a mota. Mamanta ya kira a waya ya faɗa mata komai, sannan ya ja motar zuwa asibitin Fodifo. Bai sha wahala ba saka amshe ta, yana zuwa ya samu 'yan gidansa Maryam ɗin sun zo. Don haka barin komai a hannun yayanta sannan ya baro asibitin. Abokan shi da makwabta su ne suka taru aka ɗauko gawar Aisha zuwa gida. Lokacin Inna ta wartsake daga borin, kuka take kamar ranta zai fita. Haka suka yi wa Aisha wanka, ita da Abubakar suka kintsa ta, sannan aka sa ta a makara. Abubakar ya kira wasu suka kama aka fitar da ita, aka sallace ta, aka kai ta gidanta na gaskiya. Allah sarki rayuwa, mai rai ba a bakin komai yake ba. Haka Abubakar ya ta zirga-zirga zuwa asibiti dubo Maryam, wacce alhamdulillah tana samun sauƙi. Jinjirar Aisha ma, wacce Abubakar ya sa wa sunan Inna wato Fatima, suna kiranta Diana. Ta samu sauƙi, madara ake ba ta gun Inna. Tunda Aisha ta mutu kullum Inna sai ta yi kukan mutuwarta, musamman in Diana na kuka. Bayan an yi 40 Inna ta samu Abubakar zaune a falo yana nazarin wasu takardu. Gaishe ta yi sannan ta dora da cewa, wai Abubakar, wanda mataki aka ɗauka kan kashe Aisha da matarka ta yi? Ni na da shiru ne har yanzu baka ce komai ga. Ga matsiyaciyar mako ganin ta ban kuma yi batun bayan faruwar lamarin. Ta yi maganar cikin sigar masifa. Sosai batun na Inna ya girgiza Abubakar, don haka a natse ya ɗago ya dube ta ya ce, Inna, wace irin magana ce wannan? Ta ya zaki ce Maryam ce ta kashe Aisha? In ba ita ta kashe ta ba to ubanka ne ya kashe ta. Na ce ubanka ne ya kashe ta. Ta yi maganar cikin ɗaga sauti da hargagi. In na karki bari shedan ya ɗora miki kayan da ba za ki iya saukewa ba fa. Maryam bata kashe Aisha ba, hasali ma taimakon ta je yi Allah ya kawo tsautsayi har hakan ta faru, wanda gwanda ta Aisha ma mutuwa ta ta huta. Ita ko Maryam na asibiti halin mutuwa da rayuwa. Wallahi ita ta kashe min yata. Da ido na na ga lokacin da ta yardo min ita daga bene. Kai duk uban da za a yi sai dai a yi, ita ta kashe Aisha, kuma dole a ɗauki mataki. Ka dai ji na faɗa maka. Inna ta faɗi har tana wata girgiza kamar mai shirin dambe. Inna, wannan maganar ma kika kai ta ga hukuma hukunta ki za a yi, saboda Maryam bata kashe Aisha ba. Don haka a matsayina na jami'in 'yan sanda na san ke ce zaki shiga matsala sakamakon bata mata suna da kika yi. Abubakar ya faɗi cikin sigar da ke nuna ran shi ɓace yake. Shikenan Abubakar, na ji na fahimci dama cutar da Aisha kuke a zaman ku. Zan tafi yanzu da Diana, kuma ka rubuta ka ijiye, sai na ɗora ta akan turbar da kanta in dai da rai da rayuwa sai ta ɗauko fansar mahaifiyarta a kanku, tunda abin naku ba mutunci. Cewar Inna tana share hawaye. Inna ki yi haƙuri, ni ba da wata manufa na ce haka ba. Gaskiya kawai na faɗa miki, kuma Aisha ta ce Maryam ta ba Diana duniya da lahira, don haka ki yi haƙuri don Allah. Ki kwantar da hankalinki, Abubakar ya faɗi hawaye na biyo idanuwansa. A ita Aishan ina raye za ta yi kyautar ‘yata ban ‘yarta to ba komai, ga ‘yar kunan Abubakar ta ije Diana ta juya ta bar gurin. Duk yadda Abubakar ya so ba ta haƙuri amma ta ƙi yarda. Haka ta bar gidan ta yi tafiyarta. Abubakar dawowa ya ɗauki Diana ya shiga mota ya nufi asibitin da Maryam ke kwance, wacce a yanzu tana amfani da dukkan hannunta, kafar ce dai har yanzu da saura. Maryam lokacin da Abubakar ke shaida mata wasiyar da Aisha ta bari na bar mata Diana kyauta, rasa inda za ta sa kanta tai dan farin ciki, yayin da gefe ɗaya kuma rashin Aisha ke taɓa zuciyarta, dan har zuciyarta take son Aisha. Amsar Diana ta fashe da kuka. Da ƙyar Abubakar ya rarrashe ta cikin muryar wanda ya kuka. Maryam ta ce, komai na da dalilinsa, Aisha ta shigo rayuwarmu da gaggawa ne saboda ba za ta jima ba. Ta shigo rayuwarmu ta ba mu farin cikin da ba mu da bakin godiya, sai dai bi ta da addu'a. Ta karasa maganar tana share hawayenta. Rungume ta yi sumbace ta a goshi, har ran shi mutuwar Aisha ya taɓa wani sashi na rayuwarsa, saboda Aisha ba macen da ake saurin maye gurbinta da wata bace. Maganin ruwan nono Maryam ta sa a nemo mata, aiko haka akai ta kawo mata, kuma cikin hukuncin Allah nonon ya samu ta fara shayar da Diana. Wannan abu ba ƙaramin faranta ran Abubakar yayi ba. Kwance tashi. Maryam ta samu sauƙi har an sallame ta ta dawo gida. Ko da ta dawo sosai take kukan rashin Aisha ba na wasa ba. Diana ta taso cikin gata da kulawa irin ta uwa mahaifiya. Maryam na son ta hauranta ko kaɗan ba ta son damuwarta. Shekarar Diana ɗaya amma zaka ɗauka ta kai biyu, gudu take ko ina. Shekarar ta biyu Maryam ta yaye ta, lokacin Abubakar ya samu ƙarin girma zuwa mataimakin Sufeto Janar, arziki ya ƙaru. Diana sosai take ganin gata ba na wasa ba. Kai taska shirya zuwa kaiwa Inna ziyara, don tun bayan rasuwar Aisha bata sake zuwa ba, sai da Abubakar ya je, shi ma da faɗa suke rabuwa, don ta kafe sai ya kawo mata Diyana, mafarkin Aisha take yi. Sun isa kai ta lafiya ko kaɗan Maryam bata samu karɓuwa a gun Inna ba, sai habaici take mata kan ta kashe kishiyarta. Maryam bata iya kare kanta ba, sai dai zuciyarta na mata zafi. Abubakar ke rarrashinta. Satin su guda a kai ta, suka yi shirin komawa nan ko Inna ta yi tsalle ta dire sai an bata Diyana. Zo ku ga kuka gun Maryam kamar an mata mutuwa. Tsugunnawa ta yi gaban innar tana kuka ta ce, "Ke rai inna, ba zan iya rayuwa mai daɗi ba da Diyana ba. Ki tausaya min dan Allah inna, kar ki raba mu. Wallahi ko mutuwa zaki sai dai ki mutu, amma jikata ta zo kenan ba za ta koma ba." Cewar inna lokacin da ta ƙwace Diyana a hannun Maryam. Abubakar ya rasa me zai ce, kai hannun Maryam ya kama ya ɗaga ta ya fara janta su tafi. Aiko nan fa ta shiga kuka da iya ƙarfinta tana zillewa. Ita ma Diyana kuka take tana miƙa wa Maryam hannu tana "Momi na" cikin kuka. Abubakar ce ke ɗaga Maryam yayi mota da ita, da yake da direba suka taho, suna shiga direban ya ja suka bar ƙofar gidan. Maryam har lokacin kuka take iya ƙarfinta. Kamun su zo Kaduna tuni jikinta yayi zafi. Dole asibiti ya sa suka wuce. Gwaje-gwaje aka mata, inda gwajin farko likitan ya mata albashir da cewar tana da ciki har na tsawon watanni 3. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.